Kai abokina, ka san yadda aka yi kuwa jiya? Ina fa abokina, ai sai ka faɗa ya aka yi halan. Jiya ina fita daga cikin studio, wallahi sai na haɗu da mutumiyarka. Wato ina hango tana tafiya, ban yi sauran ankara ba. Kawai da sai na zuciyata ta bani kamar ita. Ai ko sai na bi ta. Tana juyowa na ga ita ce, kawai sai na bi ta. Ko da na je ni ta magana bata ji ba, ta sha kwana. Ina zuwa ni kuma duk na gaji, kawai sai ni tsaye mata magana. Wallahi kuma ta yi tsaye tana saurare na. Ni mata magana. Ni ce ina ta magana, ina ta magana, ba ki jina. Ta ce dan Allah in yi haƙuri, bata ji ni ba. Ni ce ta ban dama na zo kusa da ita. Ta ce ba damuwa in zo. Wallahi abokina, ka so na abu? Ina zuwa, ka san komai ta ce min? Bayan na ce mata ina da abin da nake so na faɗa abokina, ta bani dama. Ina jin ka abokina, faɗa min da na san yau akwai magana. Ina jin ka, faɗa min me take ce ma, me ta ce ma ne hala. Buɗan bakinta kawai. Wallahi abokina, sai ta ce mun, "Faɗi, ina jin ka." Aiko sai na wani relax kawai, daga nan sai na fara zuba. Na fara zuba, na fara zuba. Ina ta magana, yare nan ta natsu ta saurare ni gaba ɗaya. Wato kaga wani kallo na soyayya da ta kama min. Ni wallahi ga yanayin kallon ta kama min, zuciyata ta bani ta amince da ni. Kai, yarinyar nan ƙarshe na tambayi ta adireshin ta, ta bani. Na ba ta lamba ta kuma ta karɓa. Kai, gaskiya abokina, ka shirya. Yanzu kiran ta ɗaya nake jira, da ta kira ni ka shirya za mu tafi, don kowane lokaci za mu iya tafiya gidansu. Saboda ka san ba a sanya ga irin wannan harkar fa. To shi kenan, ba damuwa abokina. Kawai ka jira duk lokacin ta kira, kawai ka yi min magana. Ba damuwa, ni ai farin ciki na ne saboda na ga kana cikin farin ciki, kuma ga alamu insha Allah za ta amince. Mu dai gurin mu guda kawai, Allah sa an sa Allah ya shi sa an yi cikin nasara. Kada ka damu abokina MSB, ka huta dan saurayi. Abokina, ka manta baka gaya min sunan yarinyar ba. Ko kuwa shin ba ta da suna, zumuɗin ma ya hana ka tambayi sunanta? Kai, har na manta fa, ka kire bari. Wallahi yana tambayar sunanta kawai sai ta ce mu Malliya. Da farko dai ce mata ne sunana na Malle, amma an fi sani na da Sanusi MSB. Wallahi buɗe bakin yarinyar nan kawai sai ta ce sunanta Malliya, amma ita ba ta da laƙani. Amma abokina, kayi babba sa'a. Kai ka dibi sunan ku kusan ma ɗaya fa, ita Malliya, kai na Malle. Kenan yanzu ya koma na Malliya ko na Malle da Malliya. Ah, gaskiya sunan nan ya yi dace ba. Gaskiya abokina, ka dace, kawai dai da aka yi ka taɓo na waya kawai. Kai, gaskiya haka ne fa abokina. Kai, gaskiya mun yi dace sosai fa. Kamar yanzu kaga zaka iya kira na da na Malliya ko? Malliya da na Malle. Gaskiya sunan nan yayi. Abokina, bar kawai. Yanzu kowane lokaci zan iya jin kiran wayarta. Kada ka damu. To abokina, ni dai zan je in kwanta, kaga dare yayi, kai kana cikin ɗakin ka ne. Zan je na samu guri na kwanta insha Allah. Zuwa dai da safe dai yadda aka yi, ni dai ka taɓo ni kawai. Ina ganin haka ne saboda yanzu da wuya mu ƙara haɗuwa cikin daren nan. Dai yadda aka yi ka taɓo ni sai abokina. Sai da safe, Allah ba mu alkhairi. To shi kenan, ba damuwa abokina. Ni ma yanzu zan samu waje na kwanta saboda dare yayi gaskiya. Duk yadda aka yi dai zan taɓo ka da safe. Ba damuwa. Sai da safe, angon Fatima. To na ji dai. Angon Malliya kai kuma ko? Ni tun kafin ma na samu Fatima ka fara ce ma angonta. To na ji, kai ka samu taka ma. Angon Malliya ko? A tafi ka faɗo, in Allah ya yarda kuwa ni ne angon Malliya. Shikenan, ba damuwa, sai da safe, bye. Bye, sai da safe. Bye. Aha. Ƙawata, me kike tunani ne? Idan akwai wani abu da ke damun ki, ya kamata ki sanar da ni. Kin san ni babbar ƙawarki ce. Bai kamata ki dinga ɓoye man wasu abubuwan ba. Ki dai bari ƙawata. Wallahi wani gamo ni wanda gaba ɗaya gaba ɗaya na ruɗe. Har yanzu na kasa abin da zan yi, na rasa abin da zan yi.
Wallahi na haɗu da wani saurayi ne kyakkyawa, kuma ya matuƙar burge ni sosai, ya iya magana. Amma gashi in na ji na son shi a raina, amma ban san yadda zan yi na mai mashi da amsa ba. Dan Allah ki taimake ni ƙawata, ya zan yi? Dama dan shi ne wannan kike wahal da kanki. Bari na zo na baki shawara ki ji yadda za a yi. To shi kenan ƙawata, zo ki gaya min yadda za a yi. Ke ƙawata, tambaya ta ta farko ita ce, shin saurayin nan ya miki? Sosai ma kuwa, ya yi mun sosai. To, kin san sunan shi kuma kin san inda yake? Ko ya gaya miki adireshin shi? Eh, na san sunan shi. Sunan shi na Malle, amma ana ce mashi Sanusi MSB. Kuma ban san adireshin ɗin shi ba, amma dai ya bani lambar wayan shi. To ƙawata, ni shawarar da zan baki a nan ita ce, kin fa san su maza daban-daban ne. Idan mutum yana son ka tsakani da Allah, za ka iya ka gane. Idan kuma baya son ka tsakani da Allah, kuma za ka iya ka gane. Amma gaskiya fa sai kin yi taka tsantsan. Kin yadda da shi sosai sosai? Domin yanzu maza ba abin yadda ba ne. 100% ma kuwa na yadda da shi. Kin wallahi idan kika ga gayan nan ko ya haɗu, ya iya wanka. Kuma wallahi ni tun daga yanayin magana shi gaba ɗaya ya yi mun a rayuwa. Wallahi gaba ɗaya gaskiya ni ga yanayin maganin shi ban ga alamun wata matsala ba. To shi kenan, tun da kin yadda da shi, ba damuwa ƙawata. Abin da nake so da ke yanzu, ki ƙara nazari, sai ki ɗaga wayanki ki kira shi. Kawai ba a tsaya jira, idan ya miki a rayuwa, kawai ɗaga wayanki ki kira shi. Ki sanar da shi abin da ke cikin zuciyarki, tunda na san ba yau ba ne. An kwan biyu ko? Eh, gaskiya yau kwanan mu 2. Kuma wallahi tunanin shi nake ta yi. Kawai bari zan kira shi. Wai ƙawata, kin san wani abu? A'a, sai kin faɗa. To me zai hana ki fara sanar da kaka kafin ki gaya mashi kina son shi? Kin san su tsoffi ne kuma sun fi mu sanin yadda soyayya take. Ko ya kika gani? Yes, gaskiya kin kawo shawara mai kyau. Bara na je na sanar da kaka. Bye, a dawo lafiya. Shikenan, bye, sai na dawo. Bye. Allah sarki soyayya. Wai yanzu soyayya makauniya ce, na yadda. Yarinyar nan gaba ɗaya idanunta sun rufe a kan shi. Ga alamar wannan gayen ya haɗu kuma yana da ɗaukar hankali sosai. Har ya sace zuciyar ƙawan tawa. Gaba ɗaya maganar shi kawai take ta yi. Kowane lokaci sai na ga ta yi tsaye, ashe kai ya riga ya kama ta. To, Allah shi tabbatar da alkhairi. Abokina, na ga kayi shiru, kayi silent. Lafiya dai kuwa? Me ke faruwa? Faɗa min yin shi. Allah dai sa lafiya. Kai, kai dai bari abokina. Wallahi wani abu ne ke damuna, har yanzu na kasa gane menene. Ka duba fa, har yau yarinyar nan bata kira ni ba, gaba ɗaya na sa kaina damuwa. Wallahi gaba ɗaya bana jin daɗi, sai tunanin ta kawai nake ta yi. Sai yaushe ne za ta kira ni? To, abokina, kada kai mamaki, ka san 'yan matan yanzu ba. Ba kai tsaye suke nuna mutum suna son shi ba ko da suna son shi. Wata za ka ga sai ta yi shawara da ƙawanta, wata kuma sai ta fara sanar da tsaffi. Wata kuma kawai da ta je kayan mata ga rayuwa sai ka ga ta sanar da kai tana son ka. Mai yiwuwa dai akwai abin da ta sani ne, amma za ta kira ka, ni na sani. Haka kake gani kuwa abokina? Sosai ma kuwa abokina, abin nan haka yake. Kar ka damu, kowane lokaci za ta kira ka. Ka ci abincinka, ga kaza ka nan tun ɗazu ko taɓa ta kake. Wallahi kai dai bari, gaba ɗaya bana jin daɗin abinci ne, shi yasa kawai ita nake tunani a zuciyana. Na ce maka kada ka damu, wallahi yadda kaga kana tunanin ta, ita ma tana can tana tunanin ka sosai kuma. Allah kuwa abokina? Sosai ma kuwa abokina, kada ka damu, kawai ci abincinka. Matsa cin abincin, za mu yi wata magana yanzu. To shi kenan abokina, ba damuwa, zan ci abincin. Wasu wani abu abokina?
A'a, sai ka faɗa na ji. Ina abokin nan naka ɗan Gusau wanda ya baka aikin waƙa? Ok, DJ Saifu. Eh, shi fa. To ya aka yi? Ya ce man ya yi ta kiran wayarka, ya yi ta kiran wayarka ba ta shiga. Shi ne kira ne ya ce na sanar da kai, don Allah idan an ƙara wakan nan a tura mai ita. Don Allah, ka san bikin su fa gobe ne. Ok, wallahi na manta, ka kuka na ƙara wakan nan fa. Kawai ina son na yi mata abun nan ne, ina son na yi mata wani mix ne na daban. Amma ka gane, ba damuwa, kawai mu je yanzu, na san Oga Class na studio. Ka gane? Bari mu je da nan kunna ita ka ji idan oga ya ƙara aikin shi. Kawai kai ma ka ji abin da idan ta yi kawai sai a wuce wurin, kawai sai a fitar da ita sai na tura mai ta WhatsApp, ka gane ai. Ok, to shikenan, ba damuwa, idan ka ƙare za mu iya wucewa domin ni na gama nawa. Ok, za mu iya tafiya kawai domin ni ma na ƙara nawa. Aha, mu je angon malliya kaji, mu je zuwa. Wani ƙarfi nake ji idan ka ambaci sunan nan wallahi abokina. To shi kenan da yanzu Allah shi yadda mu je kawai. Aha. Haba mu je mana, kai tsaye, tsaye me kake yi halan, mu je kawai. Ok, to shi kenan mu je, ba da mu wuce. Yawwa, ina gani yanzu bari na kunna maka na kaji. Idan ta yi kawai sai mu fita da ita, ko ya ka gani ne? Haka ne, gaskiya gaskiya ka mutu kawai. Idan ta yi kawai za a fidda ta yau da nan a tura mashi a wushi. Tunda ya ce gobe biki za su. Ko ya ka gani? Aha, bari na buɗe ka ji. Bari ka ji.
An ɗaura aure, auren masoya an ɗaura, gani na zo. Dangi Kowa na ga sun zo.
Abokina, ya ka ji ne? Ai bari kawai abokina, waƙa nan da kake gani ko? Jiya cikin daren nan fa na wahala wallahi. Ka ga wanga mix ɗin? Ni ba gani wallahi na wahala gare shi kaji. Ka dai bari kawai abokina. Eh, kai, kai, iye.
Ku zo da taku rawa a jere, dan bikin namu ne mu juyi a tare. DJ Saifu ango Zainab amarya.
Ya waƙan nan ta yi abokina sosai gaskiya. Sanusi MSB kana ƙoƙari wallahi abokina. Ta Allah da ya taimaka, wanga DJ Saifu kam lahiya launi. Kai, ka ni da kai ma idan aka baka waƙa aure wallahi Sanusi MSB ni ka zan ba ita. Gaba ɗaya kai zan ba wallahi kai aikin nan. Abin da na soyayya in yi na sarauta da siyasa, amma ni dai waƙa aure da wallahi kai zan ba mai ita. Abokina daga yau. Haba, gaskiya hakan nan ta yi.
Sanusi MSB na ango amarya.
Gaskiya dole na taɓa ma abokina, hakan nan ta kai waƙa. Iye? Abokina, Allah kuwa? Ka ce kenan dai ta yake kenan za mu iya cire ta kenan. Gaskiya abokina na gode sosai. Ba damuwa, Allah ya battara abokina, yanzu bari na cire kawai sai a tura mashi ko? Gaskiya ina kira ga 'yan uwana abokai maza da mata, ga 'yan mata masu ƙwalisa ko maza masu ƙwalisa masu a rangada masu waƙa aure, to sai zai ci wannan bawan Allah Sanusi MSB. Dai in dai waƙa ta gaskiya ta aure na yadda da shi. Da haka ku garzayo walla Sanusi MSB ba. Abokina Allah ƙara basira kaji. Aha, na gode abokina, yanzu ina gani ya kamata mu je mu ga oga. Mu gani idan ya gama aikan nashi da nan sai na ɗebe wayata daga caji sai a sa wakan kawai sai a tura ga wakan nan na fitar ko me ka gani ne. Ina ganin hakan ya fi kawai ko? Lalle ina ganin haka ya kamata mu yi kawai, mu je kawai. Mu je. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu jikanya ta, sannin ki da zuwa. Wallahi kakata gaba ɗaya na yi missing ɗinki har kunya nake ji. Ba damuwa kin ji jikanya ta, gake da mu kin ji?
To shi kenan kakata, na ga kwana 2 ban ganki ba, shine na ce na zo, bari na zo na ganki domin na yi kewarki sosai. Ke dai faɗa min gaskiya. Anya kuwa gani na ki zo haka kawai, anya ba wani abu ya kawo ki ba kuwa? Na san 'yan matan nan yanzu sai a hankali kuke, sai ku yi ta ɓoye abu. Ina ganin haka ne fa kakata.
Aha, jikanyata, ni fa na san da akwai wani abu. To me ke tafi da ke?
To gaskiya dai kaka, sai mun zauna kan na faɗa maki.
To shi kenan, ba damuwa jikanyata, mu samu wuri mu zauna. To yanzu ina ji ke jikanyata, gaya mai, ina jin ki.
Wallahi kaka, kunya nake ji.
Haba, ki faɗa ke kuma, ya kike jin kunya?
Kin san wani abu kaka? Wallahi na faɗa soyayya.
Soyayya kuma jikanyata? To yaushe?
Kwana 2 da sun ka wuce muka haɗu da shi. Wallahi kaka, tun yadda muka haɗu nake ta jin wani abu a zuciyata.
To ɗan ina ne shi wannan yaro, kuma ɗan wace unguwa ne?
Ban sani ba, amma dai ya bani namba shi. Ni kuma kaka har yanzu ban maida mai da amsa ba. Na ce sai na zo na gaya maki.
To ke jikanyata, kin yadda da shi injin kuma kina so ne dai ko?
Wallahi kaka, yaron nan ya haɗu. Gaskiya ina matuƙar son shi. Kuma gaskiya ga yanayin bayanan shi na yadda da shi.
To miye sunan shi? Ko bai faɗa maki ba? Da kuma inda yake?
Ya ce mun sunan shi na Malle, amma an fi kira nai da Sanusi MSB.
Abun mamaki. Kin ce sunan shi na Malle, kuma ke ga ki sunan ki Malliya. Kai, gaskiya abun nan yayi. To, kina dai so nai ko?
Sosai ma kuwa kaka, wallahi ina so ne.
To, alhamdulillahi jikanyata, tunda har kina so ne. Amma fa ina so ki sani ke jikanyata, soyayya wata abu ce ta daban. Ku tsaya ku natsu, ku riƙe amanar juna. Kina ji na ko? Kuma ki riƙe amana banda yaudara. Domin soyayya da ki gani sai an yi haƙuri, sai an jure, don zaman tare ke san zo mu zauna zo mu saba ne. Yanzu dai ni zan sanar da iyayenki kin fara soyayya. Domin a san yadda suke, da su san yadda ake ciki yanzu, ko ya ki gani? Ko kina ganin na ƙyale su kada na gaya musu?
A'a kaka, ai na san baki da wasa. Za ki gaya musu kuma za su fahimta.
To shi kenan jikanyata, kada ki damu, kin ji? Insha Allahu za su yadda. Sai dai abin da nake so da ke, don Allah ku riƙe juna da amana, kun jiya ko? Banda jin ɗumumuwan magauta. Kina ji na ko jikanyata? Sai kin yi haƙuri domin haka zaman tare yake.
To shi kenan kaka, na gode sosai.
To kin faɗa mai kina son shi ko har yanzu baki sanar da shi ba?
A'a, cewa ni sai na sanar da ke kafin na faɗa mashi.
To shi kenan jikanyata. Hakan ma da kika yi yayi. Ke ga yanzu ki bari sai na sanar da su kafin ki sanar da shi. Allah shi miki albarka, kin jiya? Ki bari sai na kira ki kan na ki sanar da shi, kin jiya? Allah shi maki albarka jikanyata. Allah shi maki albarka, kin ji?
To shi kenan kaka, na gode, ina son ki.
To shi kenan, Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama alheri, kin ji?
Amin kaka, na gode. Sai an jima. Bye bye. Bye. Bye, jikanyata.
Ah, Allah mai iko. Kai soyayya zamani, ka dibi yarinya ga yadda ta taho salon alin. Sai haman kame kame ɗaya take. Ashe soyayya ta, kuma ta ma daɗe ciki. Lalle ta kamu. Kai? A'a, soyayya zamani. Kai muka da ina mu ina irin waga soyayya. Shi yasa yanzu in na ga an ka ce in na ga za a ba yarinya saurayin da bata so sai in hana.
Saboda na san matsalar da annan. Soyayyar zamani ba ɗaya take da ta baya ba. Su iyaye sai su kama ɗaukar soyayya da sun kayo baya ita ta yanzu. To ba haka abin ne yake ba. Kai, Allah dai ya tabbatar mana da abin da ya zama alheri. Ai zan samu iyayen. Su kuma Allah ba su haƙurin zama tare. Allah shi yadda. Allah shi yadda. Madalla.